Jama'a, barkamu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Batun da za mu tattauna a kai yau shine rubutaccen adabi. Rubutaccen adabi al'adu ne na al'ummar Hausawa waɗanda suke kasancewa a rubuce. Hausawa sun samu ilimi na rubuce-rubuce da kuma karance-karancensu ne ta hanyoyi guda biyu, ajami da kuma rubutun boko. A nan idan aka ce ajami, ana nufin irin ilimin da Hausawa suka samu daga addinin Musulunci. Bayan da Musulunci ya shigo wa al'ummar Hausawa, suka amshi addinin hannu biyu, suka koyi karatu da kuma rubutun Alkur'ani. Hakan ya ba su damar iya sarrafa haruffan Larabci domin rubutu cikin harshen Hausa. Kenan a nan idan aka ce ajami, ana nufin yin amfani da haruffan Larabci domin rubuta kalmomi cikin harshen Hausa. Bayan da Turawan mulkin mallaka suka shigo ƙasar Hausa, sai suka karantar da Hausawa ilimummuka ta fannin ilimin boko. A nan ne Hausawa suka sami damar samun ilimi ta hanyar amfani da haruffan Ingilishi. Don haka sai Hausawa suka sarrafa waɗannan haruffa na Ingilishi domin rubuta kalmomi cikin harshen Hausa. Hakan kenan na nufin ilimin boko na nufin iya amfani da haruffan Ingilishi domin rubuta kalmomi cikin harshen Hausa. Bayan da Hausawa suka samu waɗannan ilimummuka ta fannoni guda biyu, hakan ya ba su damar killace waɗansu daga cikin al'adunsu, suka rubuta su, suka kasance a rubuce domin tanadar wa 'yan baya su samu abin dubi ko kuma bibiya ko kuma nazari. Na farko akwai rubutun zube, wato rubutattun ƙagaggun labarai. Irin waɗannan ƙagaggun labarai su ake kira rubutun zube, kamar irin su Magana Jari Ce, Iliya Ɗan Mai Ƙarfi da kuma Da'u Fataken Dare da makamantansu. Na biyu, rubutattun waƙoƙin Hausa. A sanadiyyar samun ilimin rubutu da karatu ta fannoni guda biyu, wato ajami da boko, hakan ya ba su damar iya rubuta waɗansu daga cikin wasannin kwaikwayonsu domin ya zamanto abin koyi, abin bibiya, abin nazari. Waɗannan dukansu sun samu ne sakamakon shigowar ilimin boko da kuma na ajami ga al'ummar Hausawa. A nan zan dakata cikin wannan shiri, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. A ci gaba da bibiya, a ci gaba da nazari, a ci gaba da liking, a ci gaba da sharing. Na gode.